A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai gargaɗi ƙasar ta Benin da kuma shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, gami da kuma ƙungiyar ECOWAS akan cewa bai dace ba da irin abubuwan da ƙasar ta Benin take yi wa Jamhuriyar Nijar. Don haka su sani ko su ƙi ko su so, dole Nijar za ta samar da hanyar da za ta dinga sayar da manta ga ƙasashen duniya. Batun kuma buɗe bodar iyakar ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar zai ci gaba da zama ne a rufe saboda dalilai na tsaro. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ku ji yadda 'yan ƙasar ta Benin suka fara zanga-zanga akan cewa su fa ba sa tare da gwamnatin Talon akan irin abubuwan da ake yi wa gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da dai suka fito kwansu da kwarkwatansu akan titunan Kwatano da kuma wasu sassa na birnin Benin din akan cewa su sam ba sa tare da irin abubuwan da Benin take yi wa Jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi tsayuwar gwaman jaki kan matakin ci gaba da rufe iyakar ƙasar da Benin, duk da barazanar hana mata fitar da ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya da tashar ruwan jirgin ruwa ta Sami da ƙasar ta Nijar take amfani da shi na ƙasar ta Benin, wato Kwatano. Firaministan ƙasar na Jamhuriyar Nijar, Malam Ali Lamine Zeine, ya jaddada cewa iyakar ƙasar da Benin za ta ci gaba da kasancewa a rufe saboda dalilai na tsaro, sai dai amma ya ce da akwai yiwuwar samar da mafita ga dambaruwar fitar da ɗanyen man ga ƙasar ta tashar jiragen ruwa ta Sami Kofoji da ke Jamhuriyar Benin ɗin. A yayin wani taron manema labarai da ya ajiya Asabar a birnin Yamai, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce Nijar ta yanke wannan shawara ne saboda akwai sansanonin sojojin Faransa a Benin, kuma ya yi zargin cewa wasu daga cikin waɗanda sansanonin Faransa na baiwa 'yan ta'adda horo domin su kawo hargitsi a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda Firaministan ƙasar ya faɗa. Firaministan ya ambato wasu gurare biyar a Benin inda ya ce a can ne Faransar ke horar da masu gwagwarmaya da makamai, kamar yadda ta yi a baya a wani yanki da ake walakabi da Park Dabul, wanda ke kan iyakar Nijar da kuma Burkina Faso. Ali Mahaman Lamine Zeine ya kuma ƙara da cewa Nijar za ta kasance cikin shiri domin sake buɗe iyakarta da Benin da zaran ta tabbatar da cewa barazana ta tsaro ta kau. A game da batun fitar da man fetur ɗin Nijar ta tashar jiragen ruwa ta Sami kuwa, Ali Mahaman Lamine Zeine ya ce yana fatan za a samu mafita, tare da bada tabbacin cewa fadar mulki ta Yamai ta buƙaci ɓangaren China da ya tattauna da mahukuntar ƙasar ta Benin, yayin da dai ya ce cewa tabbas wannan tsakanin Benin ne da ƙasar ta China, domin su ba za su tattauna da ƙasar ba. Kuma kazalika batun buɗe iyakar ƙasar da Nijar tana nan a rufe saboda dalilai na tsaro, don haka za a ci gaba da rufe bodar ƙasar ne har sai an gwara tabbatar da bincike da kuma tabbatar da sai hancin ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Benin, domin a ƙasar ta Benin akwai sansanonin sojojin Faransa, wanda kuma ake zargin cewa wayannan sansanonin suna horas da wasu 'yan ta'adda a ƙasar ta Benin, wanda kuma 'yan ta'addan za su iya samar da hargitsi a Jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon da har yanzu Benin ɗin tana ci gaba da. Yayin da dai ƙasar ta Benin take ganin cewa abubuwan da Jamhuriyar Nijar suke mata tana kamar cin fuska ne, ita kuma dai Jamhuriyar Nijar ta bayyana akan cewa ita fa dai duk abubuwan da take yi tana yi ne fa saboda tsaron ƙasar nata da kuma tsaron al'ummar ƙasar, saboda gudun abin da zai je dawo, sakamakon har yanzu dai ƙasar ta Benin tana ci gaba ne da mu'amala da sojojin ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma zanga-zanga na tsadar rayuwa a Benin ya ɓarke. Dubban al'umma sun fatsama kan titunan a birnin Kwatano, cibiyar kasuwancin Jamhuriyar Benin, domin kalubalantar tsadar rayuwa da kuma take-taken haƙƙin da kuma take haƙƙin ɗan adam da 'yancin 'yan kwadago a ƙasar. Masu zanga-zanga da manyan ƙungiyoyin kwadago na Benin suka kira a ranar Asabar sun kewaye manyan titunan birnin Kwatano, cibiyar kasuwancin ƙasar, tare da rakiyar 'yan sanda, suna furta kalamai cewa sun gaji da halin matsi da kuma yunwa da suke ciki. Masu aiko da rahotanni sun ambato babban sakataren ƙungiyar kwadago ta Benin, Anselmi Amusa, na cewa lokaci yayi da za a zage dantse domin samar da gwamnati mai sassauci, sannan kuma daga wannan lokaci sun daina barin mutum guda ya yanke shawara kan makomar ƙasa baki ɗaya. Yau da 'yan watanni kenan da farashin kayayyaki ya tashin goron zabi A Benin tun bayan rufe iyakokin ƙasar da makwabciyarta Nijar ta fuskanci juyin mulki a watan Yulin bara. Baya ga haka ma, janye tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi a lokacin zuwan shugaba Bola Tinubu kan gadon mulki ya taka rawa wajen jefa al'ummar Benin cikin wani gagarumin yanayi, wanda dai Benin suka ce cewa su fa tabbas wannan mulki na dimokuraɗiyya su fa kwata-kwata ma sun rasa inda aka dosa, kuma kazalika sun rasa inda aka sa gaba. Don haka dole ne san da za su yi tsayin daka domin samar kansu mafita, kuma kazalika lokaci yayi da ya kamata a canza gwamnatin a ƙasar ta Benin. Sai dai kuma mau ƙara komawa jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da kuma a nan jamhuriyar Nijar ƙarancin likitocin ɗorin ƙashi a Nijar yake ƙara ƙaruwa. Ƙungiyar ƙwararrun likitocin ɗori na Nijar ta nuna damuwa kan ƙarancin likitocin ɗori a ƙasar, wanda ke haddasa cunkoso masu fama da lalurar kariya a gidajen asibiti ba tare da an iya musu aiki akan lokaci ba. Ƙwararrun likitocin ɗorin sun kuma koka kan rashin sanin makamar aikin mafi yawancin maɗoran gargajiya, wanda ke zama dalilin haddasa na ƙasa ga mutane da dama da suka samu kariya da likitan ɗori na zamani ka iya magancewa ba tare da an samu wani matsala ba. Lokacin wani taro da wararen likitocin ɗori na ƙasar ta Nijar suka shirya a birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda suka yi bitar aikin nasu, suka fito da jerin matsaloli da suka dabaibaye aikin nasu, farawa da ƙarancin likitan ɗori a ƙasar, kamar da yadda Malama Rayya Haruna, kwararren likitan ɗori a babban gidan asibitin birnin Yamai, ta ce likitocin ɗori na zamani na buƙatar gwamnati da ta gaggauta ta ɗauki sabbin likitocin ɗori da kuma ɗaukar nauyin wani kaso na kuɗin ɗori a likita wanda ke tashi daga jika 300 zuwa sama da jika 800 na sefa likitocin gwamnatin ƙasar ta Nijar. Wanda dai kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani suka amsa wannan kira, suka ce cewa a shirye suke domin ganin sun duba yiwuwar samar da ingantaccen likitocin ɗaurin ƙashi, kamar dai yadda manya-manyan asibitoci da kuma manya-manyan likitocin ɗaurin ƙashi a Nijar ɗin suka buƙaci gwamnatin Nijar ɗin da ta samar musu. Nijar ɗin ta gwamnatin Nijar ta amince, kuma kazalika ta cewa tana nan akan bakanta domin ganin duk hanyoyin da za ta bi domin ganin 'yan Nijar sun ji daɗi, ba su wahala ba kamar yadda suka sha wahala a baya. Tabbas ya Birgediya Abdulrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarin shi domin ganin saisaita ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da dai har yanzu dai 'yan Nijar ke ci gaba da tofin allatsi ne da kuma tar da irin yadda ƙasar ta Benin ke ci gaba da mu'amala da Faransa, da kuma yadda ake zargin Benin tana shirin haddasa yaƙi a jamhuriyar Nijar, wanda ita kuma Benin ta zargi gwamnatin Nijar akan cewa tana mata shigo-shigo ba zurfi, kuma kazalika abubuwan da Nijar take wa Benin abun kunya ne, bai kamata a ce ƙasa kamar irin Nijar da Benin a ce cewa sun rasa jituwa a tsakaninsu ba. Wanda gwamnatin da ta Benin ta ce cewa ko a yanzu Nijar ta amince ta buɗe bodar ƙasar ta da Benin, to fa ita ma a buɗe lokaci yake, kuma kazalika za ta bar ƙasar ta Nijar ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta a ruwan Kwatano da ke.